Yau a rayuwar duniya ga wani bala'i da muke ciki ni yan nan. Wai ka taimaki mutum, amma shi zai ke ƙoƙarin ya ganka a cikin bala'in rayuwa. Ka ɗauko mutum wujiga wujiga, kai ta ƙoƙari a kansa, ka samu ka ga yadda rayuwarsa za ta dawo daidai, ta yi kyau, ya dawo mutum, ya zama abin sha'awa kamar kowa. Amma at the end of the day, a ƙarshe kai kuma zai ringa ƙoƙarin ya saka ka a cikin bala'i. Wannan rayuwa ina zaki da mu wannan duniya? Eh, sai ka ga yaro da yaronsa, yaro yana ƙoƙarin ya hallaka ubangidansa. Sabida me? In ka tsani mutum, ai ba sai ka zauna a inda yake ba. Wallahi tallahi, ni rayuwar nan kawai ni dai ina yin ta ne dai, sai dai a gode wa Allah, a yi sallah, a yi addu'o'i. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Mugun ji, mugun gani, Allah Ubangiji ya kare mu. Azal ɗin da ba tamu bace, Allah ka ƙara nisanta ta da Allah ya nisanta ta da mu. Kawai abin da zai iya cewa. Amma yanzu rayuwa ga cin amanar masifa, ga baƙin ciki, ga hassada. Wane ya sa riga ta ₦10,000, lalle lallai ni ya za in sa ta 20,000 don in nuna wa duniya cewa ni na fi shi kaza kaza. Baka san shi wancan din ma in ka bibiya haramci ce ya haɗa ta ya saka wannan riga, amma ka rantse da lallai da lalla kai sai ka saka ta. Tsaba ɗora ni rayuwar nan ganin ta nake idan aka bi ta a nafsi nafsi, komai a sauƙaƙe yake. Kun gani kamar yadda nake rayuwa ta, duk abin da ya samu kawai da shi nake amfani. Abin da Allah ya wace mun, in ban da kirinki ma irin na ɗan adam da za a je a shafto gidajen sabkwantan ɗirma ɗirma da abubuwa. Ina magana yanzu sai a ce ai talaka ce ni, kuma gaskiya ce, a haka abin yake. Sai mutum ya gama a daidai nan fa inda nake nan, mutum zai da tsaya kwanta ka yi haka daidai side ɗinka dai ba za ka wuce haka ba. Amma akan haka ne za ka ɗora wa mutum, zai ɗora wa kansa hassada har yake tunanin kashe wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har mutum yake da zuciyar da zai kashe mutum ya banka da ƙarƙashin kafet a soka bawa, wa iyazu billahi. Kai, Allah kai mana maganin bala'i. Rayuwa kenan. Allah ya samu dace.